Wannan shine ɗan Najeriya da ƙasar Ukraine ta kama da laifin yana taimakawa ƙasar Rasha wajen kai mata hari. Kuma ya bayyana cewa yayi wannan abun ne kawai don ya ga ya taimakawa ƙasar Rasha wajen ganin cewa ta samu nasara. Oh, kai ɗan Najeriya, ba kawai ƙasar ka yaƙi ba, amma zaka je kawa wata ƙasa yaƙi sakamakon cewa ka yi shekara 4 kawai cikin ta. Wannan da ɗan Najeriya, ƙasar Rasha ce ta kama shi da laifin yana yin fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar Rasha. Bayan da ƙasar Rasha ta kama shi da wannan laifin, nan take ko ta yanke masa hukunci zai mata aikin sojan tsawon lokuta. Ko duka kwata-kwata shekarunsa 4 ne a cikin ƙasar Rasha yana aikin wannan miyagun ƙwayoyi, daga nan ko asirin sa ya tono. Bayan da ƙasar Ukraine ta kama shi, nan take ko ya bayyana cewa ya kasance na wa ƙasar Rasha aiki ne domin ganin cewa ta samu 'yanci. Kazalika ya bayyana cewa shi fa ya kasance fa freedom fighter ne, wato mai yaƙin neman 'yanci. Kuma duka kwata-kwata shekarunsa 29, inda ya bayyana cewa ya kasance na wa ƙasar Rasha yaƙi ne domin ganin cewa sun samu 'yanci. Wasu daga cikin mutane sun bayyana cewa ya kamata ƙasar Najeriya ta sa bakinta cikin wannan maganar. Sakamakon cewa ya kasance ɗan Najeriya ne kuma ya je na wa wata ƙasa ne domin ganin cewa sun samu 'yanci, daga nan ko aka kama sa. Wasu ko suka ce fa lallai ko ɗan Najeriya, kai ƙasar ka ma bata samu 'yanci ba, amma ka je kana nema wa ƙasar Rasha domin ganin cewa sun samu 'yanci. Amma shi me ra'ayi ku game da wannan ɗan Najeriya da ya ce ƙasar Rasha domin ganin cewa sun samu 'yanci? Mu haɗe a comment section, Allah kai mana jagora.